Fahimna? Yace liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aljumu'atu haqqun wajibun ala kulli muslim. Manzo Allah ce juma'a haƙƙi ne na wajibi akan dukkan musulmi, fi jama'atin, a cikin jam'i. A yi ta a cikin me? Da haka juma'a ba a yin ta ba a jam'i ba. Illal arba'a, sai mutum huɗu su ne kaɗai ba ta waje ba a kansu ba. Manzala ce abdun mamluk, bawa da ake mallakarsa, bawa na wani wanda wani ne ya mallake shi, bai da ‘yancin kansa. Awimra'a, ko mace. Mace juma'a ba dole ba ne a kanta. Aw sabi, ko ƙaramin yaro wanda bai balaga ba, manzala ya toge shi ko su ne exceptions to the general rule. Dama ƙara ya ce haƙƙun wajibun ala kulli muslim. Da ya bar shi haka bai yi wannan togaciyar ba, to har su duka sun shiga shi. Fahimna? Amma sai aka samu istithna. Aw marid, ko mara lafiya. Fahimna? Sai malam ya ce wal musafiru la tajibu alaihi aljumu'a. Hakanan matafiyi wanda yake hanyar tafiya, juma'a ba ta wajaba ba a kansa. Ya ce li'anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam safara lil hajj. A tarihin Annabi sallallahu alaihi wa sallam an samu ya yi tafiya don aikin haji, wadda ita ce hajjinsa guda ɗaya da ya a rayuwarsa, hajjatul wada. Wal jihad, ya yi tafiye-tafiye na jihadi. Walam yunqal anhu annahu sallal jumu'a, ba a kuma rawaito ba cewa ya yi juma'a a lokacin wannan tafiye-tafiyen nasa. Fahimna? To wannan shine istinbatin da malamai suke yi daga wannan aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk da bai faɗa a magance ba, amma a aikace an gani. To ya zama sunna fi'iliya kenan ko? Tunda a aikace an ga yayi tafiye-tafiye na jihadi, an ga kuma ya tafi aikin haji, kuma ba a ga ya tsayar da juma'a ba. Ina fatan mun fahimta. Da wannan sai suka yi istinbatin cewa kenan juma'a ba ta wajaba akan wa? Akan matafi. Amma za mu zo mu ji wata magana a ƙarshe. Malam ya ce waja'a fil athar, ya zo a cikin athar, labari da aka rawaito, anna amiral muminina Umar bin al-Khattab, shugaban muminai, khalifa na biyu na Annabi sallallahu alaihi wasallama, surikinsa Umar ɗan Khattab radiyallahu an, wata rana absara rajulan, ya hango wani mutum, alaihi hay'ati safar, yana tare da yanayi na tafiya. Ma'ana da ka gan shi ka san wanda matafiyi ne mafi yawa, in ka gan shi za ka gane shi ko? Ya ga alamar tafiya tattare da shi, shine hai'a ɗin. Fahimna? Ya ga alamar tafiya a tare da shi da wani yanayi da yake nuna cewa matafiyi ne. Fasami'ahu yaqul, sai na Umar sai ji wannan bawan Allah yana cewa laula annal yawma jumu'a, ba dan ba yau juma'a ce, la kharajtu, da na fita na ci gaba da tafiyata. Yace abin da yasa ba zan fita ba ne tafi saboda juma'a ce. To kaga shi a fahimtarsa ba a tafiya ranar juma'a. Faƙala Umar, sai Umar ya ce da shi ukhruj, bawan Allah fita ka tafi tafiyarka, fa innal jumu'ata la tahbisu an safar.
Juma'a ba ta hana tafiya. Juma'a ba ta hana me? Ba ta hana tafiya. Yasa mu addinin mu addini ne mai tsari. Yasa aka hana mu ba za ka yi azumi ran Juma'a ba don girmamawa. Aka hana mu ba za ka ce ba ba za ka yi aiki ba ranar Juma'a don kana girmama ranar, kamar yadda Yahudu da Nasara suke a ranakun Asabar da Lahadi. Mu a addinin wannan ba daidai ba ne, laifi ne, kuskure ne. Aka hana mu ba za ka ce ba ba za ka yi tafiya ba ranar Juma'a don girmama ranar. Duka wannan Musulunci bai yarda da shi ba. Saboda me? Don a nuna maka cewa Juma'a ba ta hana aiki. Shi yasa hatta a ranar me Allah ya faɗi a suratul Jumu'a, fa idza qudiyatis sala, me ya ce? Fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Haka ba za ka zo ba yadda wasu musulmanmu yau suka lalace. Haka in ma da ranar da ya kamata ka ce ba za ka yi aiki ba Juma'a ce, kuma shari'a ta hana. To amma sai ka ga musulmi yau ranar Lahadi sai ce shi ma ba zai fita ba. Wai yanzu me ka yi? Ka yi koyi da Yahudu da Nasara, ka yi koyi da kafirai, ba daidai ba ne. Don me za ka riƙi ranar Lahadi ne ya zama ma ranar hutu? Ko ma'aikata da suke idan an fi ƙarfinsu ne ba da suka iya. Da za a ba su zaɓi ba za su zaɓi waɗannan ranakun ba. Amma kai da aikinka da sana'arka ha kawai ba inyamuri ne kai ba, shi kenan wai ranar Juma'a sai a zo ana tambayan ka wai kai ma yau Lahadi ba ka fita kasuwa. Ha ba aka rama kallau. Mu Musulunci ya hana mu wannan. At-tashabbuh bi ahli kitab ne, ko ba haka ba ne? Kuma man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Da haka ba daidai ba ne. Juma'a ba ta hana tafiya. Wannan magana ce tabbatatta daga sai na Umar radiyallahu anhu. Annabi ya yi tafiye-tafiye da yawa ranar Juma'a. Da Juma'a tana hana tafiya, annabi ba zai tafiya ranar Juma'a ba. Da haka mutumin da yake halin tafiya, Juma'a ba ta wajaba a kansa ba. Amma wasu malamai suna yin togaciya cewa amma wanda ba a kan hanya yake ba, ya riga ya isa destination inda zai je. Fahimna? To a nan ya kamata ya halarci Juma'a. Ko kuma a'a, yana halin tafiyar sai biyo ta inda ake Juma'a ya ga ana sallah, to zai tsaya Juma'a. Ina fatar mun fahimta. Amma Juma'ar ta same shi akan hanya yana tafiyarsa, kuma bai biyo ba ta inda ake sallah, bai ji kiran sallah ba, bai ga ba ana sallah, to wannan shi tafiyarsa kawai zai. Ina fatar mun fahimta. Da haka ya fi in har ka riga ka isa garin da za ka je, to ya kamata ka halarci Juma'a. Ina fatar mun fahimta. Duk da a wajen wasu malamai ko da baka tafi ba, ba za a ce ba ka yi laifi, saboda kana daga cikin waɗanda shari'a ta yi wa uzuri. Amma idan ana magana a babi na afdaliya, abin da ya fi dacewa, to halartar ita tafi ma, kasancewar a yanzu ba a halin tafiya kake ba. Ina fatar mun fahimta. Gaba ta gaba, malam ya ce shuruɗu sihhatil jumu'a. Can shuruɗu wujub ne, wanda in babu, ba a cika wannan ƙa'idar ba, Juma'a ba ta wajaba ba kwata-kwata. A nan inganci ake magana. Fahimna? Juma'ar ba za ta inganta ba sai an cika waɗannan sharuɗan. Ina fatan mun fahimta. To in ka duba sai ka ga dukkaninsu abubuwa ne wanda suke da kusan alaƙa da juna. Malam ya ce li sihhatil jumu'a shurut. Game da ingancin Juma'a akwai wasu sharuɗa, ma'ana Juma'a ba za ta inganta ba sai an cika wasu sharuɗa. Na farko, hiya an tu'adda fi qaryatin, a gabatar da ita a gari Fahimna? Shine alƙarya. Au madina, ko a birni. A wajen malamai alƙarya shine inda akwai gidaje kuma ana zama, ko da gidajen ba su da yawa, kaga karkara kenan ko? Da haka sukan kira alƙarya a Larabci ƙaramin gari haka, kamar ƙauye wanda akwai 'yan gine-gine tsiraru haka, kuma akwai wanda suke zama, shine alƙarya. Madina kuma kowa ya sani birni ne. To bambanci da badiya, kamar da malam zai faɗa, shine ita badiya wadda ake kira albawadi jam'insa, shi wuri ne wanda babu gidaje, babu mazauna. Ina fatar mun fahimta. Ƙila dai kawai ana zuwa ne a ɗan yada zango a wuce. Fahimna? Babu gine-gine, ba a zama, amma dai ƙila ana ɗan masu wucewa suna ɗan zama su huta sai su wuce. To a nan malam ya faɗi alƙarya da Madina don ya cire irin waɗannan wuraren, cewa inda ba akwai mutanen da suke zama ba na musamman, ko akwai gine-gine aƙalla a wajen ko da guda nawa ne, to irin wannan wajen juma'a ba za ta wajaba a wannan waje ba. Fahimna? Tunda kawai fili ne ba gari ba, ko daji ne kawai ba gari ba. Ya ce li'annaha lam tusalla fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda ita juma'a ba a yi ta ba, lam tusalla, kaga ba a gabatar da ita ba, fi ahdin rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa ganin an tsayar da juma'a ba, illa fil mudun, sai a birane, wal qura, da alƙaryu. Almudun jam'in Madina, alƙura jam'in alƙarya. Da haka makanun ne akwai al'abniya wa tukhidhat qarara, ana zama a wajen, akwai settlers, ko ba haka ba ne, akwai masu zama. Walam ya'mur salawatullahi wa salamuhu alaihi, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai umurci ba ahlul bawadi, mutanen sunkuru inda babu mazauna, inda babu gine-gine ko masu zama, bai umurce su ba bi salatiha, da su sallaci mai juma'a. Bal lam yunqal anhu, ba a ma rawaito ba daga gare shi, kama zakarna, kamar da muka ambata, annahu sallaha fi safarin, cewa ya taɓa yin juma'a a halin tafiya. Ina fatar mun fahimta. Kaga malam yana sake jaddadawa. Shi yasa Sheikh Albani a cikin Al-Ajwibatun Nafi'a yake cewa ƙauye in dai ana zama ko mutum biyu ne kaɗai a garin, to za su yi juma'a. Fahimna? Matuƙar ana zama a wajen. Da haka sai ɗaya ya zama liman, ɗaya ya zama mamu. Shi ya yi huɗuba, shi wannan ya saurara, sannan su yi sallah. Kaga ahlus sunna na gaske kenan. Da haka da suka zo kan a maganar al'adadul lati tan'aqidu bihi juma'a, mutum nawa ne juma'a take ƙulluwa da su? Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya faɗi maganganu kusan 15 da malamai suka yi akan wannan. Amma a wajen malaman ahlus sunna su suna ganin juma'a tana ƙulluwa aƙalla da mutum biyu ne. Mutum nawa? Biyu. Suka ce domin kowace sallar jam'i da biyu take farawa, ita ma juma'a daidai ke ta da sauran jam'i, da haka ita ma da biyu za a fara. Da haka gari ko mutum biyu ne a ciki sai sun yi juma'a, ko ba su iya ba sai su san na yi. Ko ba haka ba? Da haka, amma da yawa suna ganin mutum 40, saboda suna la'akari da sababin nuzul na wancan ƙarshen aya na suratul Juma'a, wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima. Ko ba haka ya ce ba? Qul ma inda Allahi Khairun min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khairu. Sukan ce mutanen da suka rage a masallaci tare da Annabi a lokacin mutum 40 ne. Da haka a wajen wasu malamai daga mutum 40 ake fara juma'a. Amma in ka karanta Fathul Bari ko Al'ajubatun Nafi'a, a nan malam bai kawo duka maganganun ba, amma Fathul Bari ya kawo su duka. Akwai wani ƙaramin littafi, risala ce kamar wannan, Minhajul Muslim fi Yawmil Juma'a, littafi ne mai kyau, shi ma ya hakaito kusan magana ce 15. Fahimna? To amma dai a wajen da yawa malaman Ahlus Sunna daga mutum biyu ake fara juma'a, sai ɗaya zama liman, ɗaya zama mamu. Fahimna? To wannan shine na farko, a yi juma'a a gari. Na biyu, an tashtamila ala al-khutbatayn, ya zama juma'ar ta ƙunshi huɗuba biyu. Juma'a in ba a yi huɗuba guda biyu ba, ba ta inganta ba. Fahimna? Lifi'li Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda aikin manzon Allah haka aka ga yana yi, wa muwazabatihi alai, da kuma dogewarsa akan hakan. Almuwazaba shine almudawama wal istimrar. An ga yayi sustaining haka, continuity da sustainability. Ba a taɓa ganin yayi juma'a bai gabatar da huɗuba guda biyu ba. Ina fatar mun fahimta. To a wajen malaman sunna duk abin da Annabi ya muwazaba a kai, a mafi yawan lokaci suna ɗaukar sa wajibi ne, domin da abin nan bai kai matakin wajibi ba, za a ga wata rana ya yi skipping, ya tsallake. Amma tun da aka wajabta juma'a, Annabi ya fara juma'a, ba taɓa ganin juma'ar da aka yi ba ya ba guda biyu ba. Suka ce to wannan dogewar da ci gaban da rashin fashi da ya yi ya nuna cewa wajibi ne, kuma juma'a ba za ta inganta ba sai da wannan huɗuba guda biyu. Fahimna? ولأن الخطبة من أعظم فوائد الجمعة, saboda ita huɗuba na da cikin manya-manyan fa'idoji na juma'a. Yasa za ka yi mamaki kai da muka ambata satin da ya wuce, mutum wai ba zai je juma'a ba sai an fara sallah, sai ana qad qamati sala, sai mala'iku sun naɗe fayil ɗinsu na rubutu sun shigo masallaci suna sauraron huɗuba, sannan shi zai zo. Yana da cikin manyan fa'idojin halartar huɗuba shine zuwa juma'a, shine sauraron huɗuba. Akwai waɗanda saboda surorin da Annabi yake karantawa a huɗubar sama suka haddace waɗannan surorin saboda yawan maimaita su da yake yi cikin sahabbansa. Sannan da yawa daga cikin wasu ba su da lokacin zuwa jin wa'azi, ko ba a yi, ana yin wa'azi unguwa-unguwa, a yi wa'azi irin majalisi irin wannan da darussa, da yawa wani bai zuwa. To juma'ar ma da ya kamata ya je da wuri don ya ji huɗuba ba zai je ba, kuma a gidansa ma ba lallai ba ne ya kunna wa'azin ya saurara. To shikenan, kai me kake so ka zama? Me zai raya zuciyarka? Ta ya za a yi ka ji tsoron Allah? Ta ya za a yi imaninka ya ƙaru ba a tunatar da kai Allah, ba ka jin wa'azi? Ta ya za a yi zuciya ba za ta ƙeƙashe ba? Dole zuciya ta bushe, domin babban abin da yake raya zuciya ya tausasa ta shine ambaton Allah. Ana tunatar da kai Allah, sai ka ga ka samu me? Sai ka samu sauƙi. Mun karanta hadisi a nan, manzo Allah ya tabbatar mana sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ya zo juma'a bayan imam ya hau mimbari bai samu juma'a ba. Ya yi juma'a ya sauke wajibi, amma baya cikin waɗanda za a kai sunansu gaban Allah cewa sun halarci juma'a. Saboda me? Saboda masu rubuta attendance Na wanda suka zo juma'ar sun riga sun naɗe takardun aikinsu. To kuma rasa juma'a ina zuwa bisa sakaci aƙalla guda uku a jere, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ko ba a jere ba ne, annabi ya ce babban uƙubar da Allah yake wa mutum shine ya rufe zuciyarsa. Taba Allahu ala qalbihi, Allah zai rufe zuciyarsa. Kuma duk mutumin da aka rufe zuciyarsa ba yadda za a yi alkhairi ya shiga zuciyar. Saboda haka in za mu gyara, mu gyara abinda za a yi sau ɗaya a sati. Karon kallawa ba za ka shirya da wuri ba ka je masallaci. Wani kuma adawa yake da huɗubar don bai son ya ji wa'azi, balle a ce masa Allah ya ce, manzo Allah ya ce. Mafi yawanci haka ne da yawa, musamman wasu manya da wasu 'yan boko da 'yan siyasa da sauransu, wani bai son ya je balle a faɗi laifinsa ya ji. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa.
Malam, wannan na zuwa masallaci kafin huɗuba. Gaskiya musulmai da yawa suna wannan kuskure.
Haka.
A misali, masallacin Baitullah ɗin nan a Tudun.
Na'am. Na gane, Bukan Ari, na'am.
Sai ka ga sai lokacin huɗuba za ka ga mutane sun shigo masallaci.
Haka ne. Haka ne.
Kafin sallah za ka ga mutane layi ba zai wuce ɗaya ko biyu.
Haka ne.
Amma ana huɗuba sai ga masallaci ya cika.
Mafi yawan masallatai haka ne.
Kuma shugabanninmu kamar gwamnoni da sauransu ba su ma zuwa masallaci sai lokacin huɗuba.
Sai ana ai wani lokaci ana huɗubar ma za a gaya maka liman cewa wai wane yana zuwa, ka ɗan ƙara. In karatunka ya ƙare kuma fa. To kai iya abin da ka shirya ka gama, an ce ka ƙara, ba aiki ya samu ba. Duk da dai muna cewa wai ba a rasa nono a riga, ba zai ga ka koma kame-kame ba. Akwai wanda ba shi da wannan experience ɗin, kuma iya abin da ya riga ya shiryo ya gama, ya exhausting ɗinsa. To ka zo ka ce mishi ya ƙara. Allah ya sa mu dace. Da haka wallahi mu gyara abubuwan nan. Tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Na rantse da Allah, wani abun mutum yana ganin abun wasa ne, amma zai bashi mamaki sai ya je gaban Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu waɗannan abubuwa ne don mu aikata su. Shi yasa har gobe yana ban mamaki, ba ma wanda zai zo shi ba zai ma zo da wuri ba. Na fi jin mamakin wanda shi zai zo kafin imam ya zo, amma kuma ba zai ma shiga masallacin ba, sai nemi wani bishiya ko wani wuri su zauna su yi ta hira. Wallahi al'azim, har imam ya shiga ya huɗubarsa ya gama, su suna hiransu, sai an ce sahu sannan zai shiga. Kaga idan kana neman hasararre mafi girma, babu kamar wannan. Wani irin rayuwa ne wannan? Komai ba mu ɗauke shi da muhimmanci ba. Idan ba wai abu ne da za a nemi kuɗi ko a samu kuɗi ba, ba za ka taɓa ganin seriousness namu ba. Yanzu ka je ka ga yanzu 70,000 nan da ake bayarwa, ka je ka ga yadda mutane suke kokawa da yadda suke kwana a wajen. Duk sammakonka wani a wajen za ka samu ya kwana ya riga ka. Ka ga yadda ake struggle akan waɗannan abubuwa saboda za a samu kuɗi, za a samu banza. Amma in a addini ne, wallahi kowa yadda ka ganin nan riƙonsa kai nan kashi na haka muke wa addini. Da haka mafi yawa in ba abin da za a ce wa mutum gashi ba ne, ko akwai wata romo, wani romo ko kuɗin da zai samu, wallahi ba zai riƙe shi da muhimmanci ba, sai wanda Allah ya taimake shi. Saboda me? Kawai mun ɗauki addinin wani abu ne kawai gashi nan, kawai shine secondary issue, ba shine primary ba, ba shine priority namu ba. Wace irin rayuwa ce wannan? Kuma mu muna son mu ga da kyau. Ka yi mamaki kuma ka ga in ma mai kuɗi ya yi wannan, ni ina faɗan wannan kullum.
Shi ai ya samu kuɗi a duniya, yana jin daɗi. To kai a matsayinka na talaka, me gadararka? Zafin ran banza, kai ba da kuɗi ba kuma baka bi Allah ba, to me kake so? Shi yasa Annabi ya ce cikin mutanen da Allah ya fi tsana shine talaka mai girman kai wanda bai bin Allah. Kai ga talauci ga tsiya, to da wanne za ka ji? Saboda tsabar iya shege. Saboda Allah, talaka ne fa zai je kasuwan ƙauye, bai yi azahar ba, bai yi la'asar ba, bai yi magariba ba, bai yi isha ba. In ka tambaye shi, yana neman kuɗi. Neman kuɗi ne ko tsiya ne kake nema? Ta yaya Allah zai baka kuɗin? Sai ya dawo tukuna wai zai make su ya haɗa. Kuma wallahi sallah za ka ga mutum zai yi sallah da ƙyar ya minti 2 mai kyau a sallah, wai ya gama. Haba malam, haba, haba. Kuma muna son mu ga da kyau, kuma muna son mu Allah ya ji kanmu, Allah ya ji tausayinmu. Muna son Allah ya kuɓutar da mu daga hannun waɗannan 'yan gurguzun nan, waɗannan 'yan jari hujjan nan, shugabannin nan da ba masu imani ba da Allah ya haɗa mu da su, ko kuma mu muka jawo wa kanmu aka ƙaƙaba mana su. Ta wace hanya Allah zai kuɓutar da mu?
Taɓa samun irin wannan Da muke zuwa kasuwan ƙauye.
Eh?
Ranar Juma'a sai nake cewa wani, na za mu je mai Juma'a ne? Sai ce a ai mu matafiya ne, Juma'a ba ta samu. Nace kasuwa muka zo ne.
So da haka wallahi, wallahi dole mu canza halayenmu. Wannan ita ce gaskiyar magana kawai. Abun da yake da muhimmanci mu bashi muhimmancinsa. Abun yana ba da takaici, yana ba da damuwa ka ga ɗan uwanka musulmi wanda bai da ko sisi amma bai damu da addini ba. To sai kai ta mamaki, to kai me gadararka? Da wanne za ka ji, da talauci ko da rashin bin Allah? Ai sa mu gane. Malam ya ce lishtimaliha ala zikrillahi ta'ala, saboda khuɗuba ta ƙunshi ambaton Allah maɗaukakin sarki, wa tazkiril muslimina, a ciki akwai tunatar da musulmi, a yi musu wa'azi, wa nushihim, kuma a yi musu nasiha. Ko ba shine abin da ake a khuɗuba ba? To wani shi abin da ya tsana a duniya shine kar ya ji wa'azi. Shi bai son ya ji wa'azi. Shikenan, kar ka ji wa'azi ba, amma za ka ji waƙa ai, ko? Ko ka ji shirme ko? To, za ka gane kuskurenka. Tastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Za ka gane su an ce ihbitu Misra ne, kai za ka ga inda za a ce ka je ai. Allah, kai ba ihbitu Misra za a faɗa ma ba, za ka gane. Kaifiyatu salatil jumu'a, yadda ake yin sallar juma'a. Malam ya ce kaifiyatu salatil jumu'a hiya, yadda ake juma'a shine na farko an yakhruja al-imamu ba'da zawali shams. Imam ya fito masallaci bayan gotawar rana, rana ta yi zawali ko ta bar tsakiyar sama, shine lokacin azahar. Yadda akwai malaman suke ganin ana iya juma'a kafin zawal. Sheikh Albani ya yi wannan maganar da yawa a cikin Al'ajubatun Nafi'a, kuma ya tabbatar da ita da dalilai masu tarin yawa. Fayarqal mimbara, sai imam ya hau mimbari. Fayusallimu ala nas, ya yi wa mutane sallama. Da haka wannan sunna ce, lokacin da imam ya hau mimbari ya fuskanto mutane ya yi masu sallama kafin ya zauna. Saboda ka'idar in ka haɗu da ɗan uwanka musulmi ka yi masa sallama. Da haka ya shigo masallaci ya haɗu da masallata ya yi masu me? Ya yi masu sallama. Bayan ya yi sallama sai ya zauna. Hatta idza jalasa, idan ya zauna, adhana al-mu'adhdhin adhanahu lidh-dhuhr, sai ladan ya yi kiran sallah irin na azahar. Wannan shine kiran sallar juma'a da Allah ya ce idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'a. Wancan na farko da ake da muke kira na wanka, muka ce Sayyidina Uthman shi ya Assasa shi ko shi yasa wasu malaman su suke ganin cewa su ba sai an yi ba, amma yinsa ba laifi ba ne. Ina fatan mun fahimta. Fa idza faragha min al-adhan, idan ladan ya kammala kiran sallah, qama al-imam, sai imam ya miƙe, fa yakhtubu nas, yau mutane khutuba, khutubatan, khutuba mai muhimmanci. Fa yakhtubu nas khutubatan, fahimna? Yaftahuha bihamdillah, ya buɗe huɗubar tasa da godiya ga Allah, wasana'i alaihi, da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa mafi yawa ake fara ta da khutbatul haja, innal hamda lillah. Sannan wassalati wassalami ala abdihi wa rasulihi, sannan ya gabatar da salati da tsira da neman aminci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bawan Allah, manzon Allah. Thumma ya'idhu nas, sai yau mutane wa'azi, wa yudhakkiruhum, ya tunatar da su, rafi'an sautahu, yana mai ɗaga muryarsa. Fa ya'muru bi amrillahi, ya yi musu umarni da irin umarnin Allah, irin umarnin da Allah ya masu, wa rasulihi, da umarnin manzon Allah, ya tunatar da su umarnin Allah da na manzonsa. Wa yanha bi nahayihima, yayi hani da irin abin da Allah da manzonsa suka hana. Wa yuraghib, ya kwadaitar da su, wa yurahib, ya tsoratar da su, ya kwadaitar da su alkhairi, ya tsoratar da su azaba da musiba na lahira. Wa yudhakkiru bil wa'di wal wa'id, ya tunatar da su alkawari na samun lada da alkawari na azaba. Alwa'ad shine lada da alkhairi da mutum zai samu in ya bi Allah. Alwa'id, ya tunatar da su azaba da uquba da Allah zai ma duk mutumin da ya bijire masa. Wa yajlisu jilsatan khafifa, sai ya yi zama takaitacciyar zama, ya zauna 'yar takaitacciyar zama. Wannan zaman ya tabbata cewa ba a karanta komai a cikinta. Sheikh Albani a cikin Bid'ul Juma'a ya kawo wannan, cewa yin wani zikiri ko addu'a ko salati a wannan gabar ma biɗa ce. Ya zafafa da yawa. Thumma yaqum, sannan sai imam ya miƙe, musta'nifan khutubatahu, ya fara huɗubarsa, ya sake fara huɗubarsa. Fa yahmadullah, ya gode wa Allah, wa yuthni alaihi, ya yabi Allah. Isti'naf, kaga ya sake fara huɗubar, ba yayi da farko ba, to huɗuba ta biyu ma ana sake fara ta ne da godiya da yabo ga Allah. Ba kawai da ka tashi ne zaka fara da ayyuhan nas, kamar yadda huɗubar mu na iyaye da suke yi ba ko. Wa yuwasila khutbatahu bi nafsi lahja, sannan ya ci gaba, yuwasil, fahimna, ya ɗora, ya ci gaba da huɗubarsa da irin wannan uslubin. Lahja asali yana nufin tune ko harshe, amma a lahja ana yana nufin uslub, nafsul uslub, tsari da ya faro da shi a farko sai ya ci gaba. Wa zalika saut, da irin wannan murya da sauti, alladhi huwa ashbahu bi sauti munziri jaishin, wanda yake kama da muryar wanda yake gargaɗin rundunar yaƙi, ma'ana kwamandan yaƙi, shine munziru jaish. Da haka huɗuba da ƙarfi ake yi, ba mutane ba sako-sako ake wa mutane ba, fahimna? Da haka manzo Allah in yana huɗuba idanunsa suna yin ja, fuskarsa ta yi ja, yana ɗaga murya. Ina fatar mu fahimta. Da haka yake huɗubarsa. Hatta idza faraga, har bayan idan ya kammala, bayan ya kammala huɗubar, fi ghairi tulin, ba tare ba da tsawaitawa. Abdullahi bin Umar yake cewa huɗubar abin nan Jabir afwan, huɗubar Annabi sallallahu alaihi wasallama takaitacciya ce, baya tsawaita huɗuba kuma baya tsawaita sallar. Yace kanat khutubatuhu qasdan wa salatuhu qasdan.
A taƙaice yana taƙaita huɗubarsa, yana taƙaita me sallar. To bayan ya kammala ba tare ba da tsawaitawa, nazala, sai ya sauko daga mimbarinsa. Wa aqama al-mu'adhdhinu lis-sala, sannan ladan mai kiran sallah yayi iqama na sallah. Sannan salla bin nasi rak'ataini, sai wa mutane sallah raka'a biyu, yajharu fihi ma bil qira'a, ya kuma bayyanar da karatu a sallar. Wa yuhsinu an yaqra'a fil ula, ko wa yahsun, ya dace ya karanta fil ula, a raka'ar farko, ba'da al-fatiha, bayan fatiha, bi suratil a'la. Wa yahsin, fahimna? Ya dace, ya kamata bayan fatiha sai karanta suratul a'la, sabbi hisma rabbikal. Wa fi thaniya bil ghashiya, a raka ta biyu bayan fatiha ya karanta suratul ghashiya, hal ataka hadithul ghashiya. Mafi yawa haka annabi yake karantawa. Aw fil ula bil jumu'a, ko raka'ar farko ya karanta suratul jumu'a bayan fatiha. Wa fi thaniya bil munafiqina, raka'a ta biyu kuma bayan suratul fatiha ya karanta suratul munafiqun. Wa in qara'a ghayra dhalik, in kuma ya karanta wasu surorin ba wannan ba, fala ba'as, babu laifi. Da aka ba ci aka yi dole ba, sai dai a ɗan rinka kwatantawa ko yawwa, ko da jefi jefi, saboda a kwatanta sunnar. A nan kaga amfanin khutuba shine a tunatar da mutane, a yi masu wa'azi, a nuna musu Allah. To a nan inda matsalar take shine, ya halatta a yi khutuba da wani yare ba larabci ba? Eh, ya halatta. Ana yi? Ya halatta a yi da Hausa, a yi da Turanci, a yi da Fulatanci, a yi da Araganci. Barbanci banda shi. A inda muke da matsala da wasu kenan, kasan 'yan ta'assubanci da mazhaba suna ganin cewa in dai aka yi huɗuba da wani abu ba larabci ba, kawai sallar ma ba ta yi ba, huɗubar ba ta yi ba. Wallahi al'azim. Wani ya taɓa zuwa masallaci ya ji liman ya yi huɗuba da larabci, ya zo yi da Hausa. Ce ka wannan liman ya iya sallah, sai dai matsalar ba yi huɗuba ba. Wai an yi Hausa, wai ba yi huɗuba ba. To in ka ji irin wannan 'yan ta'assubanci, 'yan uwanmu 'yan malikiya suna da wannan fahimtar. To kuma wannan gaskiya zafafawa ne, domin manufar huɗuba shine a tunatar da mutane. Kuma munnan kamar yadda yanzu muke faɗi, kashi 80 wani lokaci zuwa 90 na mutane ba sa zuwa juma'ar sai liman ya zo. To duk wani fassarar huɗubar da za ku zo ku yi duk shirme ne, ba ruwan shi, bai ji ba. To idan kuma larabci za ka yi, oho, shi kawai yana ganin ka wani kawai ka matsalil himari ya milu asfara ne, ba abin da ya dame shi. Ka gama larabcinka, kai zazzare idonka, ka ƙara gaba, ya ce oho dai, oho dai, bai ma ji ba balle ya dame shi. To saboda Allah, manufar huɗubar an ci mata ko ba a ci mata ba? Ba a yi riba ba, wallahi ba a yi riba ba. Saboda me? Wanda ya kamata a isar masu da saƙon ba su ma ji ba. Domin amfanin ta kenan. Ha kawai ka je garin mutane ba su yi larabci ba, kai ta zabga larabci, sai ka zo ka ce ka yi masu wa'azi. Wa'azi ne kai ko surutu ne kai? Wallahi surutu ne kai kawai, dan shi ba abin da ya shafe shi.
Adadin karanto wata aya ji kila ya ɗan santa ya ce Ka tunatar da shi lokacin yana makarantar allo an koya masa, amma bai san fasararta ba. Ya ce ila an kira jahannama ya ce kaje mai manyan, Allah tsare mu da wuta. An kira jahannama, an ce aljanna, ya ce Allah ya ba mu. Wadda haka wallahi manufar huɗuba shine a tunatar da mutane, a yi masu wa'azi. Kuma yadda na faɗi ɗazu, akwai da yawa da ko a gidan shi bai jin wa'azi, sannan ko irin karatun satin nan ba zai je ya ji ba. Kuma balle a ce wai wani wa'azin unguwa unguwa, ina ruwan shi? Akwai wanda ya taɓa faɗa mana ne, ce lokacin da ake tsabar wa'azin unguwa unguwa na izala ne, ce wai shi wa'azin nan yana ce ana zuwa a yi wa arna ne, su musulmi kuma suna musulmi, me kuma za a zo a dame su da wa'azi? Wallahi wai ana yi wa arna ne wa'azi. Idan har yanzu akwai musulmi masu wannan rashin setin, kuma ka ce wai kai kawai ka zo ka yi musu larabci, ina ruwan shi da kai? Dama wa'azin bai dame shi ba. Haka sai ka ƙyale. Shi yasa da yawa malamanmu sai sun je huɗu ba ta biyun ma suke yin Hausan, saboda lokacin kowa ya zo, da wanda ke son wa'azin da wanda bai son ya ji wa'azin ya zo, dole ka ji. Ka ga dama ka yi aiki, in ka ga dama ka ƙi, ya dai zama hujja a kanka, ka dai ji, an isar da saƙo. Amma ka ce wai an huɗu ba da Hausa wai bai huɗubantu ba, sallar ma ba ta yi ba. Wallahi haka na ji wani malam ya faɗa, sallar ma ba ta yi ba saboda huɗu ba rukuni ne a sallah. Sallar ma ta kama a yi ta da Hausa ba za a yi ta ba. Mutumin da ya zo ya musulunta bai iya komai ba, ina tasbihi aka ce a koya masa kawai yayi, shikenan yayi sallah. Yaushe za mu zama haka? Annabi balarabe ne, sahabbansa larabawa ne, sai su yi ta zabga larabcinsu. In ka je garin larabawa a yi ta larabci. Amma ka zo nan baƙaƙe da mu, wasu ma baƙaƙen ƙirin. Oh. Kawai ka zo ka ce wai kar a yi wa mutane Hausa. To me yasa kuke yi wa'azi kuke karanta kuna fassarawa? A yi ta karanta larabcin mana a bar su, ka gani in za a yi karatu. Matsalar ƙarshe a wannan babi, malam ya ce at-tatawwu'u qabla al-jumu'ati wa ba'daha, nafila kafin juma'a da bayan juma'a. Shin ana yin nafila kafin juma'a kuma ana yin nafila bayan juma'a? Juma'a tana da sunna qabliya ko ba'adiyya? Malam ya ce tusannu salatin nafila, sunna ce ai sallar nafila, tusannu salatan nafila qabla al-jumu'a, kafin juma'a, bima tayassara. Mun karanta hadisi satin da ya wuce, ka zo juma'a da wuri kai abin da za ka iya na nafila, ma tayassara min alquran, ko ba haka ba ne, ko minan nafila, ila an yas'ada al-imamu al-minbara, kai tai har lokacin da imam zai zo ya hau mimbari. Da zarar imam ya hau mimbari shikenan sai ka katse nafilarka. Kaga a nan ba a ma iyaka ba. Suka ce wannan naflun mutlaq ne, ba sunna ce qabliya ba. Da haka ƙaulan wahidin a wajen malaman sunna, ita juma'a ba ta da sunna qabliya, da haka ba ta da sunna ratiba wadda za a ce wannan.